Uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Habib Forex and Crypto, inda muka kawo muku update kan abin da ya shafi wato abubuwan samun kuɗi online da kuma wato cardless arbitrage da kuma abin da ya shafi cryptocurrency da abin da ya shafi forex trading. A yau ma insha Allah mun kawo muku wani platform wanda ake samun maƙudan kuɗaɗe a cikinsa. Kawai dai ina son ka biyo ni a cikin wannan bidiyo domin in nuna maka yadda za ka yi aiki a wannan platform ɗin, sannan kuma ka samu maƙudan kuɗaɗe cikin ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Kada ka mance ka taɓa description na wannan bidiyo, zan ajiye maka link na ainihin wannan platform ɗin, sai ka taɓa link ɗin nan, sai ka je ka register, wato ka sign up, ka sanya bayananka. Daga nan kuma sai ka saka kuɗi domin ka sayi package ta yadda zai baka damar samun maƙudan kuɗaɗe cikin ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Sannan kuma ka yi ƙoƙari ka gayyaci abokananka ta hanyar tura musu ainihin wato link ɗinka. To daga nan kuma duk wanda ya register, ya yi recharging, to insha Allah za ka samu wani commission, za ka samu percentage. Yawwa. Da farko idan ka shiga cikin application ɗin kamar haka, da farko idan ka shiga cikin ainihin wato shi platform ɗin ko kuma in ce website ɗin, zai kawo ka ta wannan fuska ɗin. Bayan ya kawo ka ta wannan fuska ɗin, sai ka duba ga wuri nan, sai ka duba ga wuri nan, sai ka duba ga wuri nan an rubuta my, gashi nan wurin. Kawai sai ka yi clicking akan shi, sai ka taɓa shi wannan my ɗin nan. Bayan ka taɓa shi, a nan ne zai kawo ka ainihin wato inda za ka yi ainihin wato register. Zai kawo ka nan. Kana taɓa my ɗin nan zai kawo ka ta wannan fuska ne. Idan ya kawo ka ta wannan fuska ɗin, to kai da yake baka riga da ka buɗe account ba, sai ka taɓa nan domin ka yi ainihin wato register kenan. Sai ka taɓa shi kamar haka inda an ka rubuta register ɗin nan. Bayan ka taɓa shi, gashi zai kawo ka nan. Idan ka zo za ka yi registration, wato wajen sa phone number wayarka, kada ka sa zero farko kawai. Idan 080 ce ka fara da 8, idan kuma 070 ce ka fara da 7, idan kuma 091 ce ko 090 ka fara da 9. Wato ma'ana dai kada ka sanya zero farko. Sai ka zo nan ka sanya ainihin wato password ɗinka, nan kuma ka ƙara sanya password ɗinka, nan kuma ka ƙara ka saka waɗannan lambobi da an ka saka maka a jere haka. Yanzu kun ga waɗannan lambobi, ya kula sosai saboda suna jirge lambobin ne domin su ɗan ɓadda mutane haka. Idan ka kula sosai yanzu misali kun ga waɗannan lambobi sun rubuta wato 4274, kun ga su ne a nan wurin. Bayan ka sa komai da komai, kawai sai ka taɓa nan inda an ka rubuta register. Amma ni da yake na riga da na yi register, ba ainihin yin register ɗin zan yi ba. To kawai sai dai yanzu in taɓa nan wurin "I already have an account". Bayan ka register, sai ka yi login ta platform ɗin naka kamar haka. Yanzu bari in yi login sai ku ga. Yauwa, idan ka yi login, wato ka yi sign in, zai kawo ka ta wannan fuska ɗin. Bayan ya kawo ka ta wannan fuska ɗin, idan ka duba da kyau za ka gani da zarar ka register za su baka ainihin wato ₦700, wato welcome bonus na yin register ɗin da ka yi. Sannan kuma idan ka yi recharging, ka saka kuɗi domin ka saya package, za su baka bonus na ₦150. Sannan kuma idan ka gayyato abokinka, idan ya register ta amfani da link ɗinka, shi ma za su baka bonus. Yanzu idan ka duba ka gani, wannan wuri nan ne inda za ka taɓa domin ka recharging, nan kuma wurin withdrawing ne, nan kuma wajen nan, nan ne za ka ɗauka ainihin wato referral code ɗinka, sai ka tura ma abokananka domin su register ta ƙarƙashin ka. Nan kuma wajen my ɗin nan, nan ne wajen ainihin wato bayananka. Nan kuma team, nan ne wajen mutanen da ka gayyata, su ne za ka gani a nan wurin. To yanzu idan kana son ka samu maƙudan kuɗi cikin wannan platform ɗin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma, to idan ka duba ka gani za ka ga package package na ana sayarwa. Misali idan ka duba za ka ga wannan package ɗin na farko ana sayar da shi akan ₦2,800, sannan kuma zai yi kwana 100 yana maka working, sannan kuma a kowace rana zai yi maka mining ya ajiye maka ₦200 da ₦80. Sannan kuma wannan platform ɗin automatic yake maka mining, ba sai ka zo ka danna mining ba ko kuma wani abu. Da zarar ka saya package, shi da kanshi zai rinƙa maka mining a kowace rana yana ajiye maka ribar ka. Kun ga idan ka sanya ₦2,800, a kowace rana yana ajiye maka ₦280, wato a cikin kwana 10 za ka fitar da kuɗinka, sannan kuma ka fara cire riba. Domin wannan package ɗin in ka sai shi sai ya yi kwana 100 sannan ne zai expire, kuma a cikin kwana 10 za ka cire kuɗinka. Kun ga duka sauran kwana 90 ɗin duka riba ce za ka yi ta cirewa. Nan kuma shine total income. Gaba ɗaya abin da za ka cire a cikin wannan platform ɗin shine za ka cire ₦2,800 ainihin takwas kenan. Za ka cire wato naira dubu biyu da naira 28,000 su ne abin da za ka cire. Kaga akwai riba sosai sosai gaskiya, ba ko kaɗan ba. Kun ga wannan shi kuma na biyu ɗin nan, shi kuma ana sayar da shi a kan ₦7,500, sannan a kowace rana zai ajiye maka mining ya ajiye maka ₦825. Sannan kuma a cikin kwana 10 ko kuma in ce kwana 9, shi ma za ka yadda abun da ka saka.
Ga sannan gaba ɗaya ainihin abin da za ka cire cikin kwana 100 shine ₦82,000 da ainihin wato 500 kenan. Sai wannan package na uku, shi kuma ana sayar da shi akan ₦35,000, sannan kuma a kowace rana zai ajiye maka kimanin ₦4,200. Sannan kuma gaba ɗaya abin da za ka cire a cikin platform ɗin shine za ka cikin kwana 100 shine za ka cire ₦42,000, shine za ka cire ₦420,000 kenan. To ya danganta da iya ƙarfinka. Duk package ɗin da za ka ga idan ka duba ka ji ƙasa ga package nan kala kala, to duk wanda kake da zarafi sai ka sai shi. Kuma in sha Allahu za ka fitar da kuɗinka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma to sai ka fara cire riban ka. To ka gani. Kawai idan kana son ka sai package, yadda za ka yi shine za ka zo nan wurin inda an ka rubuta recharge. Za ka zo nan wurin inda an ka rubuta recharge, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi zai kawo ka ta wannan fuska ɗin. Bayan ya kawo ka ta wannan fuska ɗin, sai ka duba ga amount nan 2,800, 7,500, 35,000, 80,000, 200,000, 400,000. To idan akwai ainihin yawan kuɗin da kake son ka yi deposit cikin wannan platform ɗin, kawai sai ka yi clicking ɗinsa kamar haka. Idan kuma babu shi, kawai sai ka zo nan wurin sai ka rubuta yawan kuɗin da kake son ka yi deposit. Misali ina son in yi deposit ɗin ₦10,000 a cikin wannan platform ɗin, kawai sai ka rubuta ₦10,000 kamar haka. Bayan ka rubuta, kawai sai ka zo nan ka taɓa recharge immediately ɗin nan, kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓawa sai ka jira shi. Yauwa. Bayan ya buɗe zai kawo ka ta wannan fuska ɗin. Idan ka duba nan shine ainihin bank details ɗin da za ka ɗauka sai ka tura kuɗi ta cikin account ɗin. Ga shi nan wato ainihin UBA, sannan kuma ga sunan mai sunan wanda yake da sunan account ɗin nan, sannan kuma ga sunan bankin nan, ga kuma account number nan, ga yawan kuɗin da za ka tura. A nan kuma idan ka shiga cikin application ɗinka, idan za ka tura kuɗi za ka ga akwai wurin da aka rubuta description ko kuma narrative na ko kuma in ce narration. To a nan wurin za ka rubuta wannan SS1J ɗin nan. Sannan kuma a nan kuma za ka yi uploading ɗin ainihin wato receipt of payment ɗinka sai ka tura musu. Da ka yi wannan kawai sai ka taɓa alamar submit nan sai ka yi submitting. Sannan idan ka duba a wannan abun kana bayan ka yi uploading ɗin ainihin wato bayan ka saka ainihin wato receipt of payment ɗinka, kawai sai ka zo nan ka rubuta sunanka, wato input the sender name, sai ka rubuta sunanka. Bayan ka rubuta kawai sai ka yi submitting a nan wurin. Yauwa. Bayan ka yi submitting a nan wurin kawai sai ka dawo baya sai ka jira su. Da ka jira su in sha Allahu za ka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wato sun saka maka ainihin wato kuɗaɗenka a cikin platform ɗin. To daga nan kuma bayan ka saka kuɗi, idan kana son ka sayi ainihin wato package, misali kana son ka sayi wannan package na ₦82,000 da kana son ka sayi wannan package na ₦7,500, kawai za ka zo nan inda an ka rubuta immediate list ɗin nan, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Immediate list. Kana taɓa shi kawai za ka ga shi nan, kawai sai ka taɓa alamar buy. Bayan ka taɓa buy kawai sai ka jira shi. Idan kana da kuɗi kawai zai sai maka wannan package, idan baka da kuɗi kuma zai ce maka baka da kuɗi a ciki. To wannan shine. In sha Allahu. Sannan yanzu ga bari in nuna maka inda za ka je ka copy ainihin referral code ɗinka domin ka tura ma abokananka. Za ka zo nan wurin inda da alamar ainihin wato message ɗin nan, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi kun ga gashi nan ya kawo ka wajen, gashi nan ya ce "Copy my invitation link". To wannan kawai za ka taɓa wurin nan wurin sai ka yi copy ɗin link ɗinka sai ka tura ma abokananka domin su register ta hanyar amfani da ainihin wato shi link ɗinka. Kuma gashi nan ya rubuta "Copy to clipboard", wato na copy kenan. Nan kuma a nan ne za ka rinƙa ganin mutanen da ka gayyata a nan wurin, kawai da ka taɓa shi za ka ga ya nuno maka. Kuma gashi nan na gayyaci mutum 23, kun ga gashi nan, sannan kuma cikinsu babu wanda yana ganin kila ya yi recharging ɗin kuɗi a ciki. Sannan kuma bayan nan kuma inda za ka gani ainihin wato bayanan ka, gashi nan wato mai kenan. Kun ga gashi nan a nan wurin, kuma gashi nan revenue record, wato abin da na samu, sannan kuma da abin da na saba yin deposit, sannan kuma da abin da na saba yin withdrawal. Nan kuma bank account ina, nan kuma idan ina son in download ɗin application ɗin su sai in taɓa nan, idan ina son in login out sai in taɓa nan. To wannan platform ɗin gaskiya ba laifi, suna biya normal. Kuma idan kana da wani tambaya zan ajiye maka number WhatsApp ɗina a ainihin wato description na wannan bidiyo. Sai ka mini magana ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani.
Kada ka mance, zan aje maka link na wannan platform ɗin a description na wannan bidiyo, sai ka taɓa link ɗin nan domin ka samu ka je ka register, kai ma ka fara samun maƙudan kuɗaɗe a cikin wannan platform ɗin. Domin gaskiya wannan platform ɗin ana samun kuɗaɗe cikin sa ba ƙanana ba, kawai dai sai in baka dage da aiki ba. Amma in ka dage da aiki, insha Allahu duka za ka yi kayan sallah da wasu abubuwa da lalurori da yawa za ka yi ta dalilin wannan platform ɗin. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.